Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarin mu mai suna Ƙarshen Sakamakona, wanda yake zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda sallama aka ƙwalla a ƙofar gida. Jin muryar da ke sallama ya sa Zaira miƙewa da gudu ta nufi ɗakin Inna. Tana faɗin, "Wayyo Allah, na shiga uku na yau." Dukkansu binta suka yi da kallo har ta shige ɗakin jikinta na rawa. Khalisat ta miƙe cikin kuzari ita ma ta faɗa ɗakin. Ko da ta shiga, Zaira ta hanga bayan kujera tana karkarwa kamar wadda zazzaɓi mai ƙarfi ya cafka. A tsakar gidan kuwa Inna ce ta ƙwala wa Habib kira, babu jimawa ya fito. Cikin shirin tafiya, kallon shi dai sannan ta ce da shi, "Habibu, maza je ka ƙofar gida ana sallama, maza don Allah." To ya amsa mata da shi sannan ya sa kai ya fice waje. Ko da ya fita da Jabir suka yi ido huɗu, ya ja hirar sama da ta ƙasa ya haɗe ta. Babu alamar wasa balle a kawo mai wargi. Jabir ya miƙa wa Habib hannu, shi ma ya kawo nashi suka gaisa. Har lokacin fuskar Habib a ɗaure tamau. Ashe a gefe wani dattijo ne tsaye. Habib na ganin shi ya saki fuska sannan ya tsuguna har ƙasa ya gaida shi. Mutumin ya ji daɗi sosai ga yadda Habib ya girmama su. Sai a lokacin Jabir ya samu damar yin magana. "Malam Habib, wannan mahaifina ne." Sai a lokacin Habib ya san Jabir ya san sunan shi domin suna yawan haɗuwa lokacin yana kawo Zaira a mota. Sai dai magana ba ta taɓa shiga tsakaninsu ba sai mugun tsanar da Habib ke yi mishi. Ƙara gaida baban ya yi sannan baban ya shaida mishi ɓatan Zaira. Sannan ya nemi alfarma idan ya san wani danginta ya shaida musu domin su neme ta. Habib ya ga yadda Jabir ya canza a lokaci guda sannan ya ga girman mahaifin shi, ya sa ba zai iya cewa ba ta gidan ba. Ko da ya shaida musu yanzun haka tana ciki. Ai da hanzari Jabir ya yi cikin gidan, tuni daddyn shi ya riƙo shi yana cewa, "Daɗina da kai ba ka da lissafi. Yanzu haka za ka shigar wa mutane gida, duk tsiya ka jira a yi mana iso ko?" Jiki a sanyaye ya dawo Habib ya ce wa daddyn Jiki a sanyaye ya dawo Habib ya ce wa daddyn bari ya shiga gida ya sanar musu. Idan ya so duk yadda ake ciki sai ya sanar musu. Ko da Habib ya je musu da wannan sabon labarin, Baffan Zaira fitittikewa ya yi ya ce babu inda zai je kuma su ma ba za su shigo ba. Inna kallon shi ta yi cikin ɓacin rai sannan ta ce, "Wato Baffan Zaira duk irin isharar da ta saukar maka, ashe bai ishe ka ishara ba. To wallahi idan ba ka ba su dama ba, to mu ma mun janye maganar kai ku inda Salamatu take. Ai yanzu an daina yayin kashe wa yara aure, kowa fa haƙuri yake yi. Na ji kuma na amince, a ce su shigo." Khalisat tana kusa da Zaira tana yi mata nasiha da kwantar mata da hankali. Lokacin da ta ji muryar Habib a tsakar gidan, shigewa ta kuma yi jikin Khalisat tana faɗin, "Khalisat, ki taimake ni, wallahi kashe ni yake son yi." Jiyo muryar shi suka yi yana gaida su Baffa, daga bisani ya dinga tambayar inda matar shi take. Inna ta ba da shawarar su haɗu gaba ɗaya su je inda Umman Zaira take, a yi ta ta ƙare kowa ya huta. An sha tataɓurza kafin Zaira ta yarda ta fito, sai da Inna ta riƙe ta sannan ta yarda ta fito daga ɗakin. Mota biyu suka yi, Habib shi ne a gaba, motar shi ɗauke da Inna, Khalisat sai Zaira. Shi kuma Jabir na biye mishi baya, motar shi ɗauke da Baffan Zaira. Sai daddyn shi. Tunda suka nufi unguwar daddyn Jabir ke ta bin unguwar da kallo. A ƙofar wani katafaren gida suka yi birki, horn suka yi wa mai gadi, yana leƙowa ya ga motar Habib. Bai ɓata lokaci ba ya wangale musu ƙofar, fuskar shi ɗauke da fara'a. A wani tangamemen parking space suka ajiye motocinsu sannan kowanne ya fito. Tuni jikin Alhaji Kabir, mahaifin Jabir, ya yi sanyi kamar an watsa mai ruwan ƙanƙara. Gefe ya koma ya fiddo wayar shi ya lallatsa sannan ya kara a kunne. A hankali yake maganar sannan ya gyaɗa kai ya ajiye wayar. Babu jimawa aka yi musu iso suka shigo babban falo. Alhaji Kabir ne a baya yana ta ‘yan danne-dannen waya. Tun da suka shiga gidan Zaira ta zama ‘yar ƙauye sak, domin ginin gidan abin kallo. Ya yi mugun haɗuwa. Falon a cike yake da mutane, da yake babban falo ne babu wanda ya matsi wani. Suna shiga Alhaji Suleiman ya ga abokin shi Alhaji Kabir. Tuni ya taso yana mishi maraba da zuwa. Gaba ɗaya kallonsa suka hau yi, kowa na raya abubuwa kala-kala a cikin zuciya. Ita kuwa Zaira kasa ɗaga idanunta ta yi domin tana matuƙar kunyar haɗa idonta da ummanta. Ba a jima ba wata mota ta kuma shigowa gidan. Wannan karon Hajiya Hauwa ce tare da su Firdausi.
Su ma suka shigo cikin falon lokacin da Firdausu ta ga Zaira, tuni ta matsa kusa da ita ta rungume ta. Su kuwa su Hafsa sai shan ƙamshi suke, duk a tunaninsu mutanen wannan gidan ne suka tsinci Zaira. Alhaji Suleiman ne ya katse su da cewa, to alhamdulillah. Dukkan yabo ya tabbata ga Ubangiji da ya nuna mana wannan rana. Daga nan Alhaji Kabir ya baje komai a kan ɓatan Zaira har zuwa gidan su Habib. Dukkansu shiru suka yi na wani lokaci sannan Abban Zaira ya fara neman gafara wajen Umman Zaira. Ba ta ɗauki lokaci ba ta yafe mishi, ita ma Zaira ta taso daga inda take sannan ta roƙi yafiya gurin Umma. Haka ita ma Umman ta yafe mata. Tuni Zaira ta rungume Ummanta tana kuka mai tsuma zuciya. Umman ta nuna mata Alhaji Suleiman ta ce shi ne ƙaninta da take ba ta labari. Sannan ta nuna mata Inna da baffanta da kuma Inna Hinde. Zaira cikin jin daɗi ta dinga rungumar su tana kuka, su ma kuka suke yi gaba ɗaya. Sai a lokacin Alhaji Kabir ya dubi iyalansa ya ce, yawwa, wannan shi ne Alhaji Suleiman, wanda shi ne sanadin kasancewata a haka. Lokacin da nake tsananin neman taimako ni yaron shi ne a kasuwa. Duk da aƙalla na ba shi shekaru ya kai 15. Yana girmama ni matuƙa. Har ya kai ya buɗe kamfani ya saka ni a ciki, daga ƙarshe ya yi min freedom ni ma na buɗe nawa kamfanin. Har Allah ya dafa min ni ma na zama mai dukiya. Alhaji Suleiman ya wuce aboki, ɗan uwa ne a wajena. Tuni duk jikinsu ya yi sanyi, wanda kullum dadinsu ke faɗa musu darajar shi a wajen shi. Ashe yayansu yana auren ‘ya a wajensa? A nan hira ta ɓarke, kowa na neman gafarar ɗan uwan shi. Jabir ya ji babu wanda ya yi maganar komawar matar shi. Kallon daddyn shi ya yi sannan ya ce, Daddy, ya na ji ba ka yi maganar Zaira ta koma gidanta ba? Ai kamar jira Hajiya Hauwa take ta fara zazzago mishi. Sannan ta ce an ƙi a maida mishi da ita, idan Allah ya sauke ta lafiya ta yi wani aurenta. Ai tuni hankalin Jabir ya tashi, kuka yake kamar ranshi zai fita. Daga nan aka ce mishi sai an yi magana da Zaira, idan ta ce za ta koma to. Shi kuwa Abban Zaira sai kallon Umman Zaira yake. Ta yi fari ga shi ta yi ɓulɓul kamar a tsaga jikinta jini ya fito. Shi ma duban Alhaji Suleiman ya yi ya ce, ɗan uwa, yanzu ya maganar komawar Salamatu ɗakinta? Murmushi ya yi sannan ya ce, haba Malam Bala, ka taɓa jin an maida auren da yake da saki ɗai-ɗai har uku? Tuni gumi da hawaye suka dinga kwaranya. Ya san ya riga ya yi ɓarnar da ba zai iya gyarawa ba. Haka taron ya watse, Habib da Inna suka ɗauki Baffan Zaira suka tafi. Ita kuwa Zaira na manne da ummanta. Da sun haɗa idanu sai ta sa kuka. Jabir kuwa da ƙyar aka ja shi aka tafi da shi. Yanzu satin Zaira 2 tare da ummanta, kullum sai Jabir ya zo, kuma kullum da kuka yake tafiya. Domin Zaira ta ƙi yarda su haɗu sam. Bayan ta yi sallar magariba ummanta ta shigo ɗakin da take sannan ta kalle ta ta ce, Zaira, duk abin da ya faru tsakaninki da mijinki ki yi haƙuri ki yafe mishi. Allah ma muna yi mishi laifi yana yafe mana, to ke me zai hana ki yafe shi? Burina bai wuce a ce yau kin haihu a ɗakinki ba, domin Zaira ina matuƙar ƙaunar mahaifinki, amma ƙaddara da bijirewar da na yi wa iyayena ya sa ƙaddarar rabuwarmu ta zo ba don mun so ba. Na lura kina ƙaunar mijinki domin yawanci da dare ina jin ki kina kuka. Ban taɓa nuna miki na ji ba. Yanzun haka ga mijinki can a waje, ki je ku gaisa. Har lokacin Zaira kuka take tana matuƙar tausaya wa mahaifiyarta domin ta san tana son mijinta. Kallon Umman ta yi sannan ta ce, Ummana, na yi wa kaina alƙawarin ba zan kuma saɓa miki ba. Duk abin da kike so shi zan yi miki ko da kuwa zan rasa rayuwata. Domin na ga illar saɓa wa mahaifa, insha Allahu zan faranta miki fiye da yadda Habib ke kyautata wa Inna. Dariya Umma ta yi sannan ta miƙo mata mayafinta ta yi mata alama da ta fita gurin mijinta. A falo ta same shi a rakuɓe jikin kujera, ya yi baƙi ya rame kamar ba Jabir sarkin ɗaukar wanka ba. Tuni ta ji tsananin tausayin shi ya ziyarci zuciyarta. Amma sai ta yi ta maza ta ja fuskarta ta ɗaure tamau. Sannan ta ƙarasa inda yake. Yana ganin ta ya miƙe ya nufo inda take, hannunta ya kamo ya manna cikin nashi. Tuni ta zare haɗi da zabga mishi wata muguwar harara. Idanun shi tuni suka cicciko da ruwan hawaye. Yana cewa, ki yi haƙuri uwar ‘ya'yana. Na san na ƙuntata zuciyarki amma na yi miki alƙawarin ba zan sake ba.
Wallahi my love, sharrin shaiɗan ne. Kin san ina son ki, idan babu ke ba zan iya. Dakata Jabir. Na gaji da sauraron mayaudaran kalamanka. Ina so ka yi haƙuri mu rabu da juna please. Tuni ya marairaice, bai san lokacin da ya tsuguna yana neman gafararta ba. Tsakanin miji da mata sai Allah, ita ma tuni ta zube tana kuka mai tsuma zuciya. Rungume ta yi yana lallashinta, tuni suka koma hirar yaushe gamo. Sun kai ƙarfe 10 na dare suna hirarsu sannan ta ce ya zo ya tafi gida. Ko da ya je gida dukkansu sun yi bacci, amma haka ya dinga bubbuga ɗakunansu. Sai da suka tashi ya musu albishir Zaira ta kula shi. Su ma farin ciki suka yi, sannan daddyn shi ya ce zai je mishi biko. Washegari ya shirya ya nufi gidan Abban Zaira a kan maganar biko, bai ɗauki lokaci ba ya maida wa Jabir matar shi. Sannan ya ce zai sanar da mahaifiyarta. Daga nan komawa gida ya shirya sannan ya nufi gidan su Umman Zaira. Ko da ya je mata da maganar, ta ji daɗi sosai, sannan ta ce za ta sanar wa iyayenta da ‘'yan uwanta, idan ya so ko nan da sati ɗaya sai a maida ta. Lokacin da Umman ta sanar wa Zaira, murmushi kawai ta yi domin yanzu kunyar Umman take. Alhaji Suleiman ya yi wa Zaira sabbin kayan ɗaki na gani na faɗa, komai sabbi ya yi mata. Sannan ranar Juma'a aka maida ta gidanta. Rayuwar Jabir ta gyaru, yana matuƙar ba ta kulawa ita da abin da ke cikinta. Ranar wata Lahadi Zaira ta tashi da naƙuda ganga-ganga. Ai kuwa daga Jabir sai ita suka je asibiti. Ya haɗa dukkan abin da ake buƙata. Bayan awa 2 da zuwansu aka fito mishi da yara guda biyu duk mata. Tuni ya rikice, sai a lokacin ya tuna bai gaya wa kowa suna asibitin ba. Wayar shi ya fidda ya fara kiraye-kirayen mutane. Har a lokacin an hana shi shiga ɗakin. Lokacin da Umman Zaira da Hajiya Jamila matar ƙaninta suka yi fakin, su ma gidan su Jabir lokacin suka tsaya, tare suka yi ayari suka shiga cikin asibitin suna yi wa juna barka. Zuwansu bakin ɗakin ya yi daidai da fitowar likita ɗauke da wani jariri a hannu. Ya ƙara miƙa wa Jabir sannan ya ce, "Kai abokina, na yi maka murna samun yara uku rigis lokaci guda, Allah ya raya." Tuni Jabir ya kuma rikicewa. Sannan ya ce wa likita, "Yanzun dakta kana nufin wannan ma ɗana ne?" Ƙwarai kuwa, ya ba shi amsa a taƙaice. Ai kuwa gurin ya rikice da murna, kowa na son ɗaukar yaran. Matan kamar su ɗaya da babansu, namijin kuma Zaira ya yo sak. A lokacin aka ce musu za su iya shiga ɗakin. Zaira ce kwance lamau a kan gado, tana ganin ummanta ta fara hawaye tana cewa, "Sannu ummana, sannu ummana, sannu ummana. Allah sarki, ashe haka kika sha wahala wajen kawo ni duniya. Ubangiji ya saka miki da alheri, na gode, na gode." Duka gurin sai da suka zub da hawaye domin rayuwar Zaira akwai darasi a ciki, haka kowa yake mata sannu, shi kuwa angon ƙarni yana kan gado rungume da matar shi. Washegari aka sallame su, gidanta aka wuce da ita domin Jabir ya ce tare za su yi jegon, babu zuwa wankan gida. Ranar suna Hassana ta ci sunan maman babanta wato Hauwa'u. Usaina ta ci sunan Umman Zaira wato Salma. Shi kuma Gambo ya ci suna Suleiman ƙanin Umman Zaira. An yi suna na gani na faɗa, yara sun yi goshi har da gidaje a kayan barka. Rayuwar Zaira da Jabir ta zama abin koyi cikin familinsu. Bayan shekara 10 mace zaune yara sun zagaye ta suna yin homework, ta duba na wannan ta koma na wancan. Wata dattijuwa ce ta shigo da wasu yara da ba za su gaza shekara 2 ba riƙe a hannunta. Su biyu duk kamanninsu ɗaya. Matar matsowa ta yi kusa sannan ta ce, "Hajiya, ga su nan sun ci abinci." "Yawwa mama, na gode, ajiye su ke ma ki je ki huta domin kin gaji." "To na gode Hajiya, Allah ya saka da alheri." Ta shige ɗakinta tana yaba mutunci da sanin darajar ɗan adam irin na Hajiya Zaira. Ƙwanƙwasa ƙofar falo aka yi tare da turowa, Jabir ne ɗauke da ledojin chocolate. Ya nufo yaran nashi, suna ganin shi suka hau murna suna faɗin, "Oyoyo Abba, sannu da zuwa." Shafa kansu ya hau yi sannan ya ɗaga ‘'yan biyun shi. Suleiman ne ya matso yana jin haushi wai su bai ɗaga su sama ba. Dariya ya yi sannan ya ce, "Haba man, ba ka ganin ka yi girma, shekara 10 fa." Ɓata rai ya yi sannan ya koma gefe ya tsaya. Zaira kallon shi ta yi sannan ta ce, "Ashe abin wariyar launin fata ne? To shi kenan, taho ‘'yan ukuna in ɗaga ku." Ai kuwa da gudu suka nufi mominsu, ko da Jabir ya ga da gaske suke, ya sa ya ɗaga kowanne sama, dariya yake yana cewa, "Ka ga yara manya-manya da ku tubarkalla.
Ko so kuke ku karya min gimbiyar tawa? Kama ƙannensu suka yi suka shige ɗakinsu, zama ya kusa da ita suna kallon yaran. Suna kallon yaran nasu gwanin sha'awa, hure mata ido ya yi sannan ya ce, "Daina kallon min yara haka." Murmushi ta yi sannan ta ce, "To na daina." Natsuwar shi ya haɗa guri guda sannan ya ce, "Baby na, tunda na yi wa kaina takwara a haihuwar twins, ina so ki ƙaro ko guda ɗaya ne na yi miki takwara. Kin ga an raba uku mata uku maza, please." Murmushi kawai ta yi sannan ta ce, "Allah ya kawo mai albarka. Alhamdulillah." Duka-duka nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari mai suna Ƙarshen Sakamakona. Fatan ya faɗakar da ku kuma ya nishaɗantar da ku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe domin kawo muku ƙayatattun labarai. Kar ku manta da danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin sanar da ku a duk lokacin da muka.